Gari ya waye.
Hi.
Barka, ko na ce mara balale. Sannunmu da sake kasancewa a sashen Gari Ya Waye na tashar Arewa 24. La'alla ƙwace yau baƙi ne akan wannan teburi na Gari Ya Waye. Shakka babu baƙin ne. Sunana M Said Kano, tare da abokan aiki
Maryam Sulaiman, sai kuma
Fatima Isa.
Fatima Mairo. Barkanku da kasancewa a sashen Gari Ya Waye na tashar Arewa 24.
Barka da fatan ka tashi lafiya.
To, lafiya lau, alhamdulillah. Sai dai Sai dai ban ci abinci ba, ban ci abinci ba na fito.
Damuna.
Baka karya ba?
Yes.
Ya damuna?
To, damuna ana ta fama, jiya na je gona.
Me ka shuka?
Ka ce ka fara noma kenan.
Me?
A jerin shirye-shirye da namu da yau, muna tafe da shirin harshe da shiri na zangon baki na musamman, muna kuma tafe da shirin Muna Ƙwarya.
Abun babba ne.
Mu sake gaisawa.
Na ga sai wani murmushi kuke yi ne, me yake faruwa?
To ai mu mun ci abinci.
Kai ka ce baka karya ba, mun haɗa baki.
Mu kuma mun karya.
Eh, to ai na ga duk da akwai Muna Ƙwarya, ai mai bi ciki na zai dago ko.
Gashi Hajiya Fatima nan ta shirya tsaf.
Ciki na zai ɗago.
Sai mu ƙara mu yi topping. Ko ya kika ce?
Daga wannan sai wannan.
Sai mu yi topping.
Wai like kasancewa duniya ana ta running abubuwa, na ga a cikin 'yan kwanakin nan an ɗan yi maganganu akan abin da ya shafi human trafficking, kamar safarar bil'adama daga wannan guri a mai da su wannan guri tare da bautar da su, wanda duniya ta raja akan wannan issue din.
Wannan mu wannan.
Me ra'ayinku game da safarar bil'adama?
Gaskiya abin yana taɓa ni sosai. Don kusan ni, ka san menene, zan iya cewa kaman abin irin haka din ya kusan faruwa da ni. Kaman zan iya cewa yar uwa ta ce irin aka nuna mata cewa za a kai ta ƙasar waje, idan aka kai ta ƙasar waje za ta yi aiki kaman da Larabawa ne, za ta samu albashi. Ita bata hango wannan wahalan da za ta sha ba.
Kuma bata hango zahirin abun ba.
Bata hango zahirin ba. Aka ce mata to ta kawo passport, iya passport kawai za ta bayar, za a kai ta ƙasan. Na ce amma ta yaya abin nan zai kasance, maganan kuɗin visa da me komai za su yi mata.
Ba za ta biya kuɗin komai ba kenan a taƙaice.
Eh, aka yi abin nan wata ɗaya, idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka.
To kuma ta tafi.
Wayanta baya shiga. Kuma ta tafi.
Sun tafi da ita kenan.
Can sai ta kira ni, "Fatima, kina da kuɗi?" Na ce ina da kuɗi. "Tura min kati." Na ce to katin nawa? Aka ce min 5,000. Ka san da nan da can kiran waya.
Haka ne.
Na ce dubu biyar eh, 5,000.
Eh, yana da nauyi.
Na tura 5000. Aka yi waya can, "Fatima, kina da kuɗi?" Na ce wai me ke faruwa ne? Ashe inda aka kai ta, Larabawa, tsohuwa ce matar, har duka suke yi.
Kin ga daman lissa ko na ce bincike
Kaga kamar sun mata kaman daɗin baki kenan yanda ake bautar da ita kenan.
Ta je kuma ana bautar da ita. Kin ga daman bincike ya nuna cewa akalla ba a ƙasar ba kimanin mutum miliyan 2 ne a shekara suke tsallakewa daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe da sunan cewa sun je neman aiki ko kuma sun je yin wata rayuwa mai kyau.
Ake musu.
Kusan kashi 15 zuwa 17 na wannan mutum miliyan 2 ana saka su ne a harkan karuwanci, wasu a bautar da su, la irin kamar yadda aka yi masu wasu ma a siyar da su, a ce wai sun zama bayi.
Siyar da su ake yi. Ai tun suna nan.
Ni ina da tambaya, gwamnati ta san da wannan abun ne? Like idan za a tafi da su din, akwai sanin gwamnati a ciki ko kuma
Eh, to
Kin san menene
kawai
gaban kansu suke yi ko?
yawancin abin kana ji ba kuna ji, gwamnati gaskiya zan ce ta sani ba ta sani ba, Allah masani, amma kuma suna yin abin ne kaman kasuwanci.
To Allah ya kyauta dai.
Agent din kenan, ai business suke yi. Za su sa kuɗi, idan suka sa kuɗi sai su ce za su kai ka guri kaza za ka yi aiki.
Za mu jiyo.
Idan misali 70,000 ake biya, to za ka dinga raba wannan kuɗin Gida biyu ko uku, su za ka dinga ba su, kai ma za ka dinga ba su.
Gida biyu ko uku.
Ka san sai ka yi shekara nawa?
Wa'anda suka kawo ka kenan?
Sai ka yi shekara 4 Kana biya wannan kuɗin, bacin azabar da kake
Kana biya.
Duk shekara za ka dinga biyan kuɗin?
sha. Su ba su san ma fa me Duk wata ai ake bada albashi, duk wata ake bada albashi.
Wata idan maka.
Su ba su san kalan azabar da suke ba.
Kin ga dai bautar da mutanen nan.
Idan suka Kaga idan suka tashi bautar da mutanen nan, abu na farko komai a tsaye ake.
Baka isa ka aiki komai a tsaye zaki.
Aikin gida ne?
Komai a tsaye zaki, aikin gida ne ba aikin gida ba, duk dai aikin da kika
Ni na ji ana cewa wasu har wankin bango ake yi.
Me ma ba a yi
Mutanen nan
Wankin silin haka nake.
Da Ki
Abin ya bani mamaki.
Bautar wacce da gaske.
wanki, ki guga, ki dafa abinci, yara ki musu wanka, su tafi makaranta.
Sosai.
Ga su kuma ka san su da bambanci tsakanin munan da su, su shagalallu ne.
Haka.
Kullum cikin bauta.
Amma to wannan bautar wadda ake, Mero, iya mutanen birni ake kaiwa wannan ƙasashe ko kuma har da mutanen karkara?
Gaskiya ina tunanin har da mutanen karkara. Kaga kaman ma sai in ce kaman a cikin ƙasar tamu ma, a garuruwan mu ma, ni ina ganin ana yin wannan safaran mutane, saboda ka duba zaka ga yanzu yanda ake kawo 'yan aiki gida-gida.
Daga ƙauyuka a kawo su.
Za a ɗebo yara, za ki gani ko ba haka ba, za a ɗebo yara daga ƙauyuka, sai kaga ana raba su gida-gida da sunan aiki.
Shi ma yana cikin jerin safarar bil'adama ƙwarai. Kamar wani Indomie.
Kuma yaran ma fa zaka gan su 'yan ƙanana, zaka gan su 'yan ƙanana waɗanda bai kamata ma a ce ma an sake su a waje ma sun zo sun yi ba.
An sake su a waje ba.
Amma kuma kaga shi maganan kamar yadda muka yi ta ɓangaren wanda suke fita ƙasashen waje, gwamnati gaskiya tana ƙoƙari sosai. Kamar yadda na baku labarin akan wannan matan, abin da ya faru da ita, akwai hukumar NAPTIP.
NAPTIP.
Da da suke hana
Hukumar take hana safaran mutane. To kamar Fatima, na san tana da abin faɗa, kasancewar ana kawo yara daga karkara a kai su kicin su girki da sauransu.
Aikace aikace.
Hajiya Fatima, ya kicin ɗinki yake?
Ba ma wannan ɓangaren na kalla ba. Abinda dama nake so na ƙara, kusan Maryam ta fara ɗauko wannan ɓangaren yara ɗin, amma ba ma wai aikace aikace na gidaje ba. Musamman ƙananan yara, yanzu ɗauko yara da ake ana sa su barace barace, shi ma safara ne.
Gaskiya.
Wani za a ce an ɗauko ɗan an kawo shi da niyyar karatu ko wani abu, wani iyayen ba su sani ba, kawai sai ka ringa ganin yara wasu a sa su ma su ringa kamar faking rashin lafiya, wani ya ce irin gurgu ne, wani kaza kaza ne. So duk wannan abubuwan su ma suna ɗaya daga cikin abubuwa na safaran mutane, human trafficking.
Ana neman kuɗi da su.
Kuma ni abin da nake ganin kamar yake kawo ma irin waɗannan abubuwan, like akwai talauci, akwai rashin ilimi, Saboda duk talauci shi yake sa irin wannan abubuwan.
Abin da nake so, akwai rashin ilimi.
Kun ga wanda kuka faɗa irin na manya da sauƙi ma za a ce okay, babba ya mallaki hankalin shi, amma na yara ana yi a ƙasashen mu, a garuruwan mu, ana yi a ƙasashen waje.
Yauwa. Ya san me
Sannan kuma ƙarin abin ma, kun ga bayan wannan aikatau da kuke faɗa, ba ca ne yana da kyau ba, wani lokacin da sauƙi, amma harkar karuwanci ma da ake sa su, both maza da mata, yana faruwa muna abin nan.
Kashi 17 ma na wanda suke fita akan wannan layin suke.
Ban ji ba?
Kashi 17 na wanda ake kaiwa ƙasashen ƙetare abin da ake sa su kenan.
Thank you. To kai ka kama abin nan ɗin statistics ɗin wannan abin. So kusan abu ne dai gaskiya da zan ce ba shi da kyau. Kuma dai ya kamata da al'umma gaba ɗaya da kowa da kowa, ba wai abu wa gwamnati ba. Bangaren 'yan aikin nan gaskiya a mai da hankali a san me ake ciki. Abin da ba za ka sa ɗan ka yayi ba, kar ka sa ɗan wani yayi.
Bai kamata ka sa
To bara mu je shirinmu na gaba, idan muka dawo in ya so
Shine abin.
Tattaunawa za ta ɗora.
sai tattaunawan ta ɗora. Masu kallon mu, bara mu je shirinmu na gaba, wato shirin Harshe Tubalin Gini.
Ta masu kallo, barkanmu da shigowa zangon Harshe Tubalin Ginin Al'umma. Ko shakka babu, tarihi ya tabbatar da yadda Hausawa suka daɗe da zama a fannin ilimi tun kafin zuwan Larabawa da Turawa. Shin kamar yadda aka fara tattaunawa a makon da ya gabata, abin da ya shafi batu na rubutun ajami, ina ya samo tushe, wani kuma irin tasiri hakan ya yi a fannin ilimi ga al'ummar Hausawa da kuma mu'amalar su da ciki da wajen duniyarsu. Har ila yau muna tare da malam wanda da shi za mu ci gaba da tattaunawa. Ɗan kaɗai da barka da shigowa. Wancan batu da muka fara na abin da ya shafi rubutun ajami, bari dan mai da mu baya kaɗan. So da dama mutane za su san duk wani abu yana da tushensa. Za a iya cewa a rubutun ajami ai harfa ne na Larabci aka hausantar da su, ma'ana ake amfani da su, za ka karanta Larabci amma Hausa kake faɗa. Ina shi rubutun ajamin kansa ya samo tushe?
To alhamdulillahi, billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka ɗauko daga wancan makon, dan a taƙaice a gurguje, kafin zuwan rubutun Larabci da kuma abubuwan da suka zo na ilimi da sauransu, an samu Wasu shaidu da suka nuna 'yan wasu abubuwa da suka yi kama da rubutu na Bahaushe a wasu kogonni, koguna da cikin duwatsu da sauransu, musamman a nan wajen Birnin Kudu har yanzu yana nan, akwai irin wayannan da sauransu. To amma dai ala ayi halin, zuwan irin su a dukanin Almagili, irin su Umar Al'aqid da sauransu da suka zo, shi Umar Al'aqid ba ma Balarabe ba ne, mutumin Timbuktu ne, mutumin Mali ne. Shi ne kakan shahararren malamin nan da ake ce masa Ahmad Baba Al-Timbukti. To zuwan su sun fuskanci cewa Bahaushe in dai kana so ka cin masa, to sai dai ka zama Bahaushen kai ba. Dole sai ka koya masa abin da ke so koya masa ta ɓangaren harshensa da al'adarsa. Ba zai taɓa rabuwa da wannan ba. Wannan ne ya sanya da suka zo suka kalli yadda rayuwar Bahaushe take, sai suka fara amfani da al'adun Hausa domin su yada masa ilimin abin da suke so su yada masa. Kamar misali, yawanci kafin zuwan Bahaushe, kafin zuwan Musulunci, za ka samu cewa bautar dodo ake yi da Tsumburbura da masu bautar ruwa. Misali a nan Kano, Bakin Ruwa da ake cewa Bakin Ruwa, ai bautar saski. Akwai masu bautar duwatsu, su ne suke Bamfai. Akwai masu bautar aljanu, su ne Tsumburbura da suke a can a Dutsen Dala da sauransu. Su Kano a lokacin ba gari ba ne da za a ce gari cikakke, a shirayi ce da take da addinai mabambanta, manya-manyan malaman addini. Amma sauran garuruwan da suke tsarin kan sarautar da sauransu, kamar irin su Santolo, ita ce ake cewa Tsako yanzu, kamar irin su Gaya da irin su Rano da abin nan. Kaga Rano ai da a nan kusurwa take. Daga baya suka tashi saboda harka addini, su kuma suna so su yi harkar sarauta, suka koma Rano, Ranau.
Sai suka ɗan yanke,
Suka abin nan shine zo na gaba, asalin garin kenan, zama na gaba. To irin wannan abubuwan suka kalla na al'adun Bahaushe, sai suka yi amfani da farko suka yi amfani da tatsuniyoyi wajen yada abin Yada propaganda na addini.
Jan hankali.
Yawanci tatsuniyoyin da zaka ji an yi rigima da dodo, an ci galaba a kansa, saboda a lokacin kafin zuwan su dodon wani abun tsoro ne, wani abu ne da yake da abin nan, shi ana ganin yana da ƙarfin da zai hukunta duk wanda
Yana da kai uku, yana da kai 10.
So yana da irin zai iya ganin ka duk inda yake so, duk wani sifa ta Ubangiji an ɗaura masa, kamar Ubangiji. Ai akwai akwai Ubangijin da ake bautawa shine sunansa Ubangiji.
Duk abin da kake yana kallon.
Wai shi abin da yasa ake ce masa Ubangiji, yana ko ina, yana kowane gida, sai ake ce masa Ubangiji. Sai ga wannan abin yayi kama da wato siffofi na Ubangiji, attribute na Allah. Sai da haka sai suka ce a'a, ba wannan ba ne, Allah ne ƙwaya ɗaya, shi kadai ne, shine Ubangiji. Kaga sai suka karɓi wannan. To dodo ba zai karɓi a Musulunci ba. So ya za a yi? Sai dai a tarwatsa shi, sai dai a amfani da propaganda a nuna ƙarya ne, ba shi da wani ƙarfi, in ma da akwai shi ba abin da zai iya ma. Saboda haka abu ne da ya kamar aljanni ko wani abu. Saboda haka zaka ga yawanci tatsuniyar da zaka ga irin su tatsuniyar ta birni, irin tatsuniyar waye da zaka ga sun yi rigima da dodo, dodo ya abin nan, ƙarshe dodon bai samu biyan bukatarsa ba. Propaganda ce ta yada addinin Musulunci a cikin ƙasar Hausa. Aka yi amfani da irin wannan. To ba nan suka tsaya ba. Sun malaman ƙasar da su Hausawa suka yi ilimi, suka fara tara ilimi, sai suka fara tunanin cewa to ai in dai haka ne, to ya kuma kamata Bahaushe ya koyi addinin a rubuce. Amma ta yaya zai koyi addinin a rubuce? Shine ya koyi addinin ta yaran, yadda zai rubuta yaransa ma a rubuce. Saboda haka wannan abin suka fara. Saboda haka sai suka fara kallon cewa to me bambancin, me abubuwan da Bahaushe yake da shi wanda Balarabe ba shi da shi? Misali a harfa, kamar Balarabe ba shi da ba, ba shi da ca, ba irin wa'annan su. Amma ka kamar su ka, Balarabe yana da ita, Ha Balarabe yana da ita, a Balarabe yana da ita, i da sauransu.
Yana da ita.
Amma akwai irin wannan wanda ba shi da shi, kamar ba, kamar ca, kamar fya da sauransu.
Kamar yadda mu muke da bambancin fa da fa.
Yawa Da fa. Yawa, kaga shi Bahaushe P gare shi, ba shi da Yawa, to amma Ba shi da V.
Shi ba shi da F. Ba ce da shi, ba shi da V.
Su wannan abu na ɗin. Saboda haka sai suka fara tunanin cewa to ana zaton malamai irin su Abdullahi Suka, irin su Muhammadu Almasani da na faɗa, irin su Ibn Fartuwami na Borno da sauransu, kusan shekara 500 da ta wuce lokacin suka fara gwada rubutu, su rubuta ajami.
A jami irin wanda muke gani a jikin kuɗinmu na yanzu, za ka ga an sa naira 1000, naira 100.
Da abin da ke rubutun ajami. Yawwa, naira 1000. To ga ko Bature da ya zo, wannan ajaman da shi ya fara ɗaura abin aka. Daga baya ne da ya ga an tara 'yan bokon sun fara yawa, sai abin. Amma in ka lura, da ya zo malaman addini ya nema, ya ɗebo su, sai ya kawo su cikin gwamnati.
Irin su Ma'aji Salim malamai ne aka ɗauko su matan daga Hadija saboda sun san abin nan, irin su abin nan su zaga yawanci ma'aji nan da ke ji malamai ne da suka san ilimin hisabi.
Bari shigo da wata gaba kafin mu je ga irin wa'ancan fannoni da Hausawa suka yi shuhura a kai. A wannan zamanin bincike yana da sauƙi. A ce kayi bincike kana zaune a guri ɗaya ma kila sai ka samu ɗimbin ilimi idan ka kasance mai bincike. Wancan lokacin babu kimiyya, babu fasaha, babu sauƙin sufuri. Yanzu za ka yi doguwar tafiya abu ne wanda ke ɗaukar watanni ko shekaru ko makonni, ya danganta. Ta yaya Bahaushe ya sami damar tara irin wancan ilimin da yake da shi a wannan lokacin? Saboda labarin ka ya nuna yadda Hausawa suka samu ɗimbin ilimi, sai suka fara tunanin to bar su yaɗa shi. Na san dole an yi ɗawainiya, an yi hidima, shi ilimi baya zuwa da sauƙi.
Wato abin da ya ringa faruwa a wannan lokacin, buɗe ƙofar diplomasiya tsakanin ƙasashen Hausa da ƙasashen Magarib, wato North Africa yanzu kenan, arewa ta Afirka ta Arewa. Wannan shi ya fara ba da damar a fara samun tattaunawa tsakanin Bahaushe da Balarabe.
Larabawa.
Saboda haka a wannan lokacin Bahaushe ya san zai fita ya tafiya, ya tafi ya ji ƙasashen Larabawa. Larabawa za su jiyo labari su taho saboda cinikayya ko wani abu. Sauran al'ummomi kamar al'ummomin Mali, kamar al'ummomin Sangaye, kamar Wangarawa da sauransu suka ringa tahowa ƙasar Hausa. To yawanci za su taho da littattafai. Saboda haka kamar akwai littattafan na san zan iya tuna wanda suka kawo su, kamar Makalu Bin Sale Albilbali shi ya fara kawo Mudawwana Kano.
Na'am. Bari mu ajiye wa'annan littattafan, za mu dawo kansu.
A wai ina da ilimin littattafan suka ringa zuwa.
muna gaba ne Na'am.
So wannan irin abin nan a haka aka fara samun littattafan suka fara yawa. Wasu sun tafi, kamar na gaya ma Alkashinawi ya yi rayuwarsa ne tsakanin Saudiya da abin nan. Akwai irin su Ibrahim Addakawani, shi a Spain ma ya yi rayuwarsa, babarbari ne. Amma gaba ɗaya a daular Spain ya yi rayuwarsa.
Muna kan gabar irin ɗawainiya da hidima da aka yi da kuma hanyoyin da aka bi ilimi ya yalwata a ƙasar Hausa. Malam, na ɗan ja na riƙe lokacin da kake mana bayani akan su wa'annan littattafai. Ban sani ba, barin barka ka ƙarasa kafin mu je ga gaba ta gaba.
Su alaƙar diflomasiya ta shiga tsakanin ƙasashe da ƙasar Hausa, ita ta buɗe ƙofar yaɗa addini, ta buɗe ƙofar kasuwanci, ta kuma buɗe ƙofar ilimi. Saboda haka wannan malamai da yawa sun taho, kamar shi Magilin, kaga ai musamman ya taho ya zo ya zauna a Kano, da Kano ya koma Katsina, da Katsina ya ƙara da Kano, da Kano ya koma garinsu inda Allah ya masa rasuwa. Wani dogon labari ne na rasuwarsa sauransu da ba za mu shiga ciki ba. In ka ɗauki ɗalibansa da dama, irin su Aida Ahmad Atazakci, irin su Najib Anusan Mani, irin su Makalu Alabina Sale Albilbali da suka abin nan. In ka ɗauki contemporary mutanen da suka zauna a tare da shi, irin su Abdurrahman Zagaita da sauransu. Saboda haka yawanci sun zo da littattafai. Yanzu in ka kalla gaba ɗaya irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, gaba ɗaya yawansa da yawansa a duniya da kuma iyakarsa Agadas.
Ya kasa Agadas.
Daga Agadas ya dawo.
Bai nesa ba.
Suka rabu da malaminsa, malaminsa ya nemi cewa za su tafi aikin hajji tare. Mahaifinsa ya ce bai yadda ba. So daga nan ya dawo gida.
Akwai
kaga wannan zamansa Agadas ya tara littattafai da yawa saboda ya haɗu da malamai da yawa.
Wata cibiya ce a gurin inda malamai Na'am.
cibiya ce.
Akwai fannoni daban-daban. Za ka ga kusan kowace ƙasa in ka je akan yi mata shaida da cewa sun ƙware a wani fanni. Wasu za ka ga ƙira, wasu za ka ga likitanci, wasu za ka ga sun yi shuhura abin da ya shafi gine-gine, wasu abin da ya shafi lissafi. Za ka ga yawanci ana alakanta lissafi da Larabawa, musamman kamar ƙasar Masar da za a ce su suka ƙirƙiro wasu abubuwa har abin da ya shafi likitanci. Ban sani ba, a lokacin da ilimi ya fara huda a ƙasar Hausa, akwai wani fanni da ake ganin an fi samun malam Bahaushe da ƙwarewa akai, ko kuma ya karkata akai, ko kuma akwai wani dalili da kila ya sa Bahaushen ya fi karkata akan wannan?
To, mafi akasari abin da na lura da shi a tarihin ilimi a ƙasar Hausa, wato Bahaushe ya bi kowane fanni ne. Wani ya kama nan, wani ya kama nan, wani ya kama nan.
Komai da ruwanka ne.
In kamar yadda Dan Fodiyo yake faɗa, yake cewa wanda yake son ya san ilimin zamantakewa da siyasa ya tafi wajen Bello. Wanda yake so ya san ilimin addini tsantsarsa ya tafi wajen Abdullahi. Wanda yake son ya san su duk biyun ya zo wajena.
To kaga
Tunda shine malamin su.
Shine malamin.
Ko shakka babu ba a raba Bahaushe da wato shura abin da ya shafi waƙa. Ba na nufin cewa Bahaushe waƙa ta fito da shi, amma bari mu kalli wani irin ita tasiri waƙa ta yi a wato wajen bunƙasa ilimin harshen Hausa, ma'ana wajen kawo shuhurarsa da kuma nuna ƙwarewar Bahaushe wajen rubuce-rubuce. An sani a cikin waƙoƙi za ka ga wani lokaci ana alkinta hatta har da tarihi, saboda waƙoƙi sukan bayyana lokuta da abubuwan da suka wanzu a wancan lokacin. Bari mu kalli irin tasirin da shi ita waƙar ta yi a ƙasar Hausa.
To waƙa in ka kalle ta kara biyu. Akwai waƙar baka irin wadda za mu ji su Dan Kwairo, su Shata, su abin nan suna yi. Akwai rubutacciyar waƙa. To in maganar rubutacciyar waƙa ake da irin gudunmawar da ta bayar, to shi ma wannan dogon fanni ne. Mafi dadewa da aka ga waƙa da aka rubuta da Hausa mafi dadewa, in har ta tabbata kenan, to ana magana kamar a ce maganar waƙar yaƙin Badara wadda ake cewa Wali Dan Masani ne rubuta ta. Ita ce za a iya cewa an ta fi dadewa. To sai dai an samu yan wasu takaddama akan ta da cewa abin nan kaga waƙa ce ta tarihi, ta sira, cewa akan yaƙin Badar akai. To amma yawanci abubuwan da aka faɗa waƙa akan yaƙin
Za a yaƙi ran Laraba wani abu kamar na taɓa jin
irin wannan. To irin wata yaƙin Tabuka ɗin nan ba, eh, to ita ma kaga abin da aka faɗa yaƙin Tabuka mafi akasari abu ne da ya faru a yaƙin Khaibar. To amma sai ya ɗauko shi sai kai shi yaƙin Tabuka. To shi ma wannan sai ake ganin malami kamar Dan Masani a ce bai san tarihin yaƙin Badar ba. So akwai wannan. Sun waƙa ta yi taka gudunmawa ba karama ba a wajen yada addini da ilimi da shi kansa zaɓar abin nan din. Wali Dan Marina ya rubuta wata waƙa da ya kira ta Mazaratul Fitiyan, kamar transcript ɗinsa ne na iliminsa da yi. Duk wani ilimi da ya koya sai da ya rubuta shi a ciki, zabarar da matasa ya kira ta. Su ya rubuta ta akan wannan, ya yi bayani akan ga inda na koya, ga abin da na koya, ga abin da na koya, ga abin da na koya. A cikin yake cewa abin da kawai na fara yin sa na guje shi shine ilimin taurari, saboda ina tsoron kan faɗa halaka. Amma ya faɗa fikihu, na karanta kaza, na yi abin a waje waye waye da sauransu. So akwai wannan. Waƙa ta taka rawa in ka kalli ayyukan Nana Asma'u bin Fodio, ta ba da gudunmawa sosai, ta yi amfani da waƙa wajen ilmantar da mata. Shine asalin aka yi makarantar 'yan taru, yawanci waƙoƙin Amada da kake ji, wanda daga baya suka koma waƙoƙin nishaɗi da hululu. Amma asalin waƙoƙin Amada ɗin waƙoƙi ne da aka yi su domin yaban manzon Allah da kuma cusawa mutane son addini. Asalin su kenan. Nana Asma'u ta yi su. Suna yin har ta kai suna yin kiɗan ko su abin nan kamar waƙar gewaye, gikora da sauransu da ta yi. Ta rubuta waƙoƙi sun kai wajen 50 da wani abu.
Da ka faɗi waƙoƙin hululu, ka san ko a wancan lokacin an samu marubuta waɗanda za ka ga su sun fito suna ɗan yaƙar waƙoƙin nishaɗi. Misali akwai wani mawaƙi da zan iya tunawa da yake kaji mai waƙar hululu to ba zan kiya ba Rasulu Mustapha Jikan Halilu.
Malam Aliyu na Mangi.
Tun a wancan lokacin akwai kamar bambancin fahimta kenan na waɗanda suke ganin za su iya za su ɗauki wannan
Akwai malaman ma da suke rubuta waƙoƙin hululu a rubuce. Sun rubuta waƙoƙin hululu kamar waƙar Kuyangin Sokoto, kamar waƙoƙin Darhu. Wa Darhu mafi akasari waƙoƙinsa yawanci suna School of Oriental African Studies a London, amma mafi akasarin waƙoƙinsa hululu ne.
Malam, wato ina so da kusan ma ba mu fara abin da nake so mai ba, amma lokaci ne ya riga ya kwankwasa mu, ana ta bi na bashin lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Muna matuƙar godiya kuma muna bin bashi cewa makonni na gaban Allah ya so ya da in zaka ba mu aron lokaci, za mu sake buƙatar kasancewa tare da kai domin ɗorawa da wayannan muhimman batutuwa.
Insha Allah.
Allah mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin.
Masu kallo, duka-duka abin da ya sauka kenan a wannan zango inda muka kasance tare da Malam Fatu Mustapha, kuma mun tattauna muhimman batutuwa musamman abin da ya shafi tarihin wato ilimi a ƙasar Hausa da kuma yadda aka yi Hausawa suka tsinci kansu a wata al'umma mai ilimi tun kafin zuwan Turawa, za mu iya cewa da Larabawa ma, kamar yadda muka ji daga bakin malam. Da fatan wani abubuwan za su zama wani abu ne na ƙarin ƙwarin gwiwa a gare mu domin mu bazama mu nemi ilimi da mu ma mu zama wasu abubuwan ko kuma mutanen za a tana da su a nan gaba. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
A duk lokacin da aga matasa, to shakka babu zance ne na matasa. A daidai wannan lokaci a cikin shirin Gari ya Waye kuma zangon baki na musamman, ina mai farin cikin gabatar muku da Zainab Nasir Ahmad, mace 'yar gwagwarmaya, mace ta farko a jihar Kano ta fara jagorantar zanga-zangar limana akan kin jinin zubar da jinin al'umma a Najeriya. Za mu tattauna da ita a cikin shirin zangon baki na musamman. Zainabu, barka da shigowa.
Masu kallon mu, barka dai.
An shigo kalau?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gwagwarmaya?
To, ana na ana ta yi.
Wai me ya faru ne a ofishin DSS ne?
To, labari yana da tsawo dai.
To, a taƙaice.
Eh to, ka san abu ne wanda kamar ni na ganta a matsayin matsala ce da ta shafi kowa lokacin da ake ta fama da kashe-kashe na irin sace mutane da ake yi da kuma zubar da jini haka.
Sace zubar da jini a arewacin Najeriya da sauransu.
Abin ya yi yawa gaskiya, wanda zaka ga ya zama like everyday story cewa yau an kashe mutane kaza, an yanka mutane kaza, an sace mutane kaza. So sai muka ga to me ya kamata a ce mutum yayi dan ya ga yayi stopping wannan abun from his own wannan end. Mu ba gwamnati ba ne ba, kamar ni ba gwamnati bace ba, sannan kuma Yawa So kuma an ta rubuce-rubuce, an ta maganganu, an ta jawo hankalin su masu ruwa da tsaki akan su ɗau mataki, sai nake ganin kamar ba sa yin abin da ya kamata.
Kawai dai ya gwagwarmaya ce mai jagorantar ƙungiya.
To wannan dalilin ne yasa na haɗa gungun matasa 'yan uwana, sannan muka fita kan titi don mu nuna rashin goyon bayan mu akan abin da yake faruwa, Kuma muka kira gwamnati akan cewa lallai lallai ya kamata a ce ta ɗauki mataki akan wannan abun.
Da ƙin jinin abin da ake ma al'umma arewa.
So ita wannan zanga-zanga aka ta yi attracting mutane, saboda mutane suna gani in sun zo sai su ga mata ne suke jagorantar abun, ina ana ganin shi a matsayin wani sabon abu ba a saba gani ba.
Karon farko,
So haka dai muka yi, kuma muna da ma plan din mu ci gaba da yi a wancan lokacin kenan. To kuma sai na sami kira daga hukumar Ya, ta farin kaya.
Tsaro ta farin kaya.
Na sami kira daga gurinsu akan cewa suna da buƙatar ganina saboda wannan zanga-zangar da aka yi.
Wannan zanga-zangar da
To ni kuma dama abin da na kalla, na san cewa a matsayinka na ɗan Najeriya kana da right to assembly, ba wai wani doka na karya ba.
Lawful Assembly ba unlawful ba.
Yes, tunda zanga-zangar da muka yi ta lumana ce, ba wani tashin hankali, ba wani ɗaukan makami ko wani abin. Mu dama matasa ne waɗanda ma muke son mu ga ana zaman lafiya.
Kuma dama a kowane lokaci matashi idan ya shirya irin abun nan ya san zai iya
Fuskantar irin waɗannan kalubalen. To ni ban gan shi ma a matsayin wani sabon abu, kawai dai mutane ne suka yi ta irin kambama abin. Amma ni saboda na san cewa to in dai aka yi irin wannan abin, suna yin irin wannan abin, za su kira ka kuma, amma dai da manufa kala-kala. To ni kuma dama na san cewa ni ba wai laifi na aikata ba, ni ba mai laifi ba ce ba.
Kin yi abin da dokan kasa ta baki dama ne da ki.
Ina da backup din cewa ina da right din da ya kamata a ce na yi zanga-zanga a matsayita ta 'yar Najeriya. To wannan
Wasu sun kalli kamar kasancewar ki na mace bai kamata a ganki a irin wannan stage ba, kwara ganki a gida ko a kitchen ko na mai kama da haka.
To su To amma kuma kashe-kashen mutanen da ake yi shi ya kamata? Ko kuma mutanen da suka zauna suka yi folding hands ɗinsu suna kallo ana kashe mutane ba su yi wani abu a kai ba?
Bai kamata ba.
Kuma ni ban san ta inda ya zama rashin kamata don kayi wani abu na gyara ba, don kai saving lives ɗin waɗansu mutane, yadda abin da ake yi ya dakata, ba za a ci gaba da yi ba. Babu gwamnatin da take son a yi mata zanga-zanga. Babu gwamnatin kuma ko a lokacin da muka yi aka fara yi, wasu garuruwan ma suka fara ɗauka abin, sai da ya ɗan lafa na wani ɗan lokaci.
Gaskiya ne. So
To wannan ma ya ƙara tabbatar da cewa
Kin ga kenan gwamnati ta ji abin kuma ta ɗau mataki.
Ta ji aman mu, tunda har hukumar ma ta neme mu, ta neme ni, ni in particular, saboda ni ce leader din protest din a lokacin. Ta neme ni, ta naje har muka zazzata, muka tattauna a ofishinta da wasu maganganu akan abin da ya shafi zanga-zangar Da sauransu.
Zaman lafiya da sauransu. Ya, to kasancewanki na mace wadda kuma kina shiga harkokin matasa kai tsaye, kuma ke ce executive director ta Youth Peace. Wace shekara ga abin da aka yi, kuma ga shekara ta ƙara tahowa wadda za a yi bikin ranar matasa ta duniya.
Haka.
Shin me dalilin ma da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana?
Eh, saboda a nuna muhimmancin matasa, kuma a nuna cewa su matasa, kamar idan ka kalla duniya gaba ɗaya, musamman ma a zamanin da muke ciki yanzu, ana ganin kamar matasa su koma baya ne a cikin al'umma.
Kuma baya kamar ya?
To ana ganin kamar Komai zaka ga ana barin su a baya, ana nuna ba za su iya ba, ana nuna ba su sani ba, ba su iya ba.
Backbenchers ne?
Duk wasu matakai na rayuwa, matakan da ya shafi harkan siyasa ko na kasuwanci ko na ilimi, duk inda ka je zaka ga ba a barin su su dominating.
To a matsayinki na matashiya, kin yi maganan siyasa. Shin kina da rawar da ake taka ne kuma ki ba da gudunmawa akan harkan da ya shafi ci gaban al'umma a shugabance?
Kwarai da gaske, kuma na ma yi abubuwa da yawa a baya.
Kina mace kuma? Ba hurumin namiji ba ne ba?
A'a, ba hurumin namiji ba ne, hurumin kowane ɗan ƙasa ne.
Mun faga shafukan sada zumunta da dama suna magana akan cewa wai Zainab Nasir feminist ce, kaza kaza. Ya abin yake ne?
Eh, duk lokacin da mace ta fito ta ce za ta yi wani abu wanda za ta yaƙi wani cin zarafi da ake yi, kawai za a mata kallon kamar wannan feminist ɗin. Duk da wasu da yawa ba su san ma ma'anar kalmar ba. To amma ni na karɓi kalmar ma.
Ok, ke feminist ce?
Eh, ni feminist ce.
Congratulations.
Thank you.
So, kamar yadda muka gani a jadawali, lokuta da dama matasa sukan shiga wani hali na kuncin rayuwa haka da dai sauransu.
Ni feminist
So me kuke tunani a matsayin ki na executive director to USP, kuna shiryawa don ganin an kawo ci gaba ko kuma don ganin an samu wani improvement ma rayuwar matasa da kuma al'umma baki ɗaya?
Na'am, ita ƙungiyar da nake jagoranta dama kawai motive ɗinmu shine don mu samar wa matasa rayuwa mai kyau kuma mai inganci. To shine ma abin da muke, kuma kullum akan haka muke. Misali, muna shirya abubuwa da yawa waɗanda kamar na empowerment ga matasa, misali yi musu wasu abubuwa na dogaro da kai. Na dogaro da kai, irin muna samun matasa haka waɗanda kamar suka da ɗan hoɓɓasa, ko kuma in ce suke da ra'ayin su ga cewa, duk da ba zan taɓa matsalolin mu ma, muna da matsalolin mu a matsayin mu na matasa.
Wannan wani abu ne na hoɓɓasa ko kuma?
Eh, wannan kamar wani taimako muka je muka kai a wani gidan marayu. Dan nakan haɗa kan matasa haka, sai mu je mu yi wani abu wanda ba za mu ce wai za mu jira gwamnati ko yaushe ta mana komai ba. Dole a matsayinka na matashi kai ma ka ce ga wani abu da za ka yi don ka ci gaban jihar ka ko ƙasar ka. Ba wai kullum ka riƙa zauna kana zagin gwamnati, kana cewa gwamnati ta ki ta yi kaza, gwamnati ba ta yi kaza ba.
To ai matasan kamar ana barin su a baya kamar yadda kika faɗa.
Eh, amma ko an barka a baya, kai ya kamata ka fito da kanka. Kakka ce wai dan an bar ni a baya ni shikenan bar in zauna a baya. Ka fito da kanka, ka gwada ka ga cewa za ka iya.
To dan masu kallo masu iya fahimtar matasan nan, su waye matasa ne? Maza ne ko mata ne?
Gaba ɗaya ne, kowane jinsi ne, babu bambancin jinsi, da mata da maza. Duka.
Duk suna shiga jadawali na Na matasa.
Duk suna shiga jadawalin matasa. Kwarai da gaske.
Ko wace gudunmawa matasa suke iya bayarwa a duniya baki ɗaya ko kuma a cikin gidajensu ko a unguwanni? Zainab Ahmad, barkamu da dawowa.
Masu kallon mu, barka dai.
Madalla. Kamar lokuta da suka gabata a baya, kin ɗan yi wani rubutu a matsayinki na matashiya wanda kika yi rubutun cewa "Marriage is not an achievement." Wani article ne kika rubuta, sama da mutum dubunne ko miliyoyi da jaridu da dama a Najeriya sun buga wannan labari da kika faɗa. Shin a matsayinki na matashiya, me ya ja hankalinki kika influence matasa da wannan kalma ko da wannan rubutun naki?
To kaga rubutu ne, amma caption din shi ne wannan "Marriage is not an achievement" ɗin. Amma in ka shiga ciki za ka ga rubutu ne na dogo da turanci. So do yan fassara sun fassara shi yadda bai kamata ba, amma ni yes, kowa da yadda ya fahimce shi.
wasu negative, wasu
Amma ni abin da nake son faɗa shi ne, kamar misali matasa yan uwana mata, kada su zama cewa sun zama ba sa amfana wa rayuwarsu komai, ba sa aikin yi, ba sa sana'a, kawai su ce a rayuwarsu babu wani abu da suke tunani in dai ba kawai su yi aure ba, ba tare da sun koyi wani skill na rayuwa ba, ba tare da sun yi wani aiki na rayuwa ba, wanda yin hakan yana jawo ƙalubale ko da an yi auren na yanayin zamantakewa su da mazajen. Sannan kuma bayan haka, yawanci idan mace ta bayyana cewa ita a rayuwanta kawai ba wani, ita liability ce, kawai aure take so ta yi, to wannan dalilin yana sa maza suna rena su, har suna ganin cewa kamar taimaka musu suke Eh, suna ganin kamar taimaka musu suke idan za su aure su, saboda suna ganin ba su da wani value da za su yi adding to relationship din.
Ma wani ko Maza su raina su? Amma based on your fahimtan ku, idan like suna da wani skills, kin ga maka yanzu ma kalli taken wannan shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya kamar green skills ne towards sustainable development goals.
Duk wani wanda
To wannan yana da alaka da makamantan skills da ya kamata matasa su koya.
Ka zama kai matashi, kar ka zama ci ma zaune. Kar ka zama cewa wai sai dai in a samu a baka, ko mace ko namiji. A matsayinka na matashi, ka zama mai dogaro da kanka, ka zama kana da wani abu wanda wani value wanda za ka yi adding to yourself, to society din da kake ciki. Wannan shi zai sa ya zama cewa an girmama ka a duk wata alaka da kake yi a rayuwarka, kuma za ka zama mai dogaro da kai, ba za ka riƙa dogara da sai ka jira an yi miki ko sai ka jira an yi maka ba.
Akalla dai idan ka dogara da kanka, za ka iya taimakon kanka da ma al'umma.
Za ka taimaki kanka kuma ka taimaki al'umma. To wannan shine abin da ma nake so in nuna wa mutane a taƙaice kenan. To amma kuma sai wasu suka fassara shi kamar cewa irin ina cewa kamar aure ba shi da muhimmanci ne ko wani abin Yawa, to yawanci haka mutane suka yi tunanin abin da na faɗa kenan.
Nuna ba shi da muhimmanci ba shi ba ne ƙarshen rayuwa da makamantansu dai haka.
Abin ni kuma abin da nake nufi kenan, a matsayin ki na mace ya zama cewa kin dogara da kanki.
Kuma kina na kan wannan bakar taki?
Ina nan akan wannan bakata saboda babu kuskure a bayani.
Na jinjina miki. Kalubalen da yake fuskanta fa?
Eh to, ai duk wani abu da kake a rayuwa dole ka fuskanci ƙalubale in dai zaka kawo wani abu, musamman wani abu sabo.
To, kasancewar matasa na da irin Wannan negativity na matasa, wasu hanyoyi ya kamata a bi don ganin an iya fahimtar da su, su gane ga fault ɗinsu, ga ways da ya kamata su bi domin a samu ci gaba cikin al'umma?
Babban abin da ya kamata a yi musu shine wayar musu da kai. A zama ana wayar musu da kai kuma ana jawo su a jiki, ana nuna musu, ka a nuna musu cewa ko da a ce mutum shaye-shaye yake, ko da a ce mutum dan daba ne, Ka a tsangwame shi, kar a nuna mishi cewa kamar yana yin wani abu wanda ko kana yin wani abu wanda bai kamata ba, amma akwai hanyar da ake bi wajen cewa an gyara ka, an canza ka, an yi reforming ɗinka, ka zama wani productive member of the society.
Kar a tsangwame shi. Kamar A jihar Kano a kwanakin baya, shugaban mai magana da yawan da na 'yan sanda ya magana akan wasu tsageru, an ce su zo, ana son ganin su.
Na'am.
Shin ƙungiyar ku tana cikin wannan lissafin taron?
Yanzu ma magana da nake maka, a wannan bikin ranar matasan da za a yi, akwai wasan ƙwallon kafa da muka shirya da muka yi haɗin gwiwa da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, wanda irin kamar wasu rukunin matasa ne waɗanda za a buga ƙwallon da su, kamar misali matasa da su waɗanda ake ganin kamar tsageru ne, amma kuma me an kira su, an janyo su a jiki kuma sun shiryu.
Za su buga wasa da ƙungiyar ku, za su buga wasa ko da 'yan sanda?
Za su buga tare da haɗin gwiwar mu da ƙungiyar mu da ta 'yan sandan, aka haɗa gwiwa aka shirya wasannin. Ba iya kuma waɗannan ba ne ba, su ne dai wanda ma za a fara da su jihar Kano.
Banda gwagwarmaya ta rayuwa da ƙoƙarin kawo sauyi ma rayuwar mata da ƙananan yara da ma matasa da suka shiga wani hali, shin akwai wani abu da kike yi a matsayinki na budurwa kuma mace jagora wadda kike yi don ki nishaɗantar da kanki? Saboda yawanci 'yan gwagwarmaya irin ku feminist ba su da wani abu da suke nishaɗantar da kansu wanda ya wuce feminism.
No, akwai abubuwan nishaɗi mana, mu ma muna da rayuwa kamar kowa. Akwai abubuwan nishaɗi don wani lokacin idan aka yi aiki aka yi aiki, sometimes ni ina magana akan kaina, ina da son jin waƙa gaskiya.
Waƙoƙi na mu na gida ko na ƙetare?
Duka gaba ɗaya, kowace waƙa ina ji, amma kuma wadda ta yi min. Yawanci idan na koma gida na zauna na huta, to ina kan ɗan kunna waƙoƙi ina saurara, to suna kwantar min da hankali sosai.
To ana gida, waƙoƙin gida, ɗan rera mana ɗaya mana. Abun da mamaki a ce kamar Zainab Nasir ɗaya gwagwarmaya da ta yi suna tana jin, to rera mana waƙa guda ɗaya.
Rerawa. Ina jin waƙa gaskiya, amma ni ban iya rera waƙa ba, amma dai na iya ji.
Za mu karɓa. Za mu karɓa ko ya kika yi ta rera mana mu ji.
Na iya ji gaskiya, kuma ina jin waƙoƙin gida, amma ba su ne wai best ɗina ba.
Me wanne ne best ɗinki?
Yawanci gaskiya na waje su suka fi, saboda ni ina son ina sauraron waƙa ina fahimtar kamar ina jin daɗin yawa words ɗin, lyrics ɗin da ake yi a cikin waƙar.
Words ɗin da ake faɗa.
To ni kuma na waje gaskiya sun fi min daɗi. Su ma na gidan dai ban bar su a baya ba.
To ba mu guda ɗaya ta waje.
amma na waje.
To ba mu wata a ciki.
A'a.
A ɗan rera mana wata mana.
Rera?
Eh.
Ban iya rera waƙa ba fa.
Karki damu, za mu karɓa.
A'a.
Da gaske fa, rera gwada.
To. Kafa ka mun dariya. Ko ka sa masu kallo su mun dariya.
Ba za a yi miki ba, jinjina miki za a yi, rera.
Ok. Akwai waƙar Rihanna. Gaskiya saboda ni ita ce best mawaƙiyata.
Best Mawaƙiyanki.
Kuma akwai wata waƙa da ta yi kwanan nan, saboda ta ɗau lokaci ma ba ta yi waƙa ba. Akwai fim ɗin Black Panther, wani American movie haka da ta yi musu kamar background wannan.
Rera mana waƙar da ta yi.
Lift me on, let me down, keep me close, safe and sound.
Shakka babu masu kallon su ce, ah, wai wannan Zainab Nasir ce da take ansa Critics Challenge, wa ita ce?
No, ina son waƙa gaskiya, ita take shine abin nishaɗi na. Yes.
Okay, to like duk da kina da wani abu da yake nishaɗantar da ke, dole kina da buri a rayuwanki da yake so ki ga kin cimma, dan ganin a matsayinki na matashiya kina up and downs nan ƙauyukan nan garin da sauransu, a ga an iya dawo da rayuwar matasa ta zama akan hanya. So me burinki da yake so ki cimma a cikin rayuwa?
Kamar personal nawa ko kuma ga al'ummata?
Ga al'umma first kafin mu je personal naki.
Gaskiya ni personal abin da nake ga al'umma kai, ina son ya zama cewa an kai wani lokaci da 'ya'ya mata suke lokacin batun a riƙa cewa 'ya'ya mata ba sa samun daman zuwa makaranta.
A ce ya wuce, ya zama kowace mace tana da damar da za ta je ta samu ilimi, saboda ni ilimi shine farkon abin da nake sa a farko. Idan dai mutum ya samu ilimi, zai iya samun komai a rayuwa. Kamar wani mukulli ne wanda yake ba da damar da za a yi a ce duk wani abu a rayuwa. Duk matan da suka zama fitattu a duniya, zaka ga ilimi ne ya kai su wannan da ba dan in ba su ilimi ba, ba za su samu chance din za su samu wannan matakin na rayuwa ba.
To naki personal abu da ke so ki cimma fa?
Well, to gaskiya personal abin da nake so in shirya, ni ina son in zama cewa na kai wani mataki na zama decision maker, saboda kar ina yin advocacy, ina
Lokacin ya ƙure. A daidai wannan gabar muna miki godiya da kika samu zarafi na halartar shirinmu na Zangon Baki na Gari Ya Waye.
To masha Allah, ni ma ina godiya.
To a daidai wannan lokaci nake so na yi sallama da masu kallon mu. Mun ji mun tattauna da Zainab Nasir Ahmad, wadda ya gwagwarmaya a Kano, wadda ta dage dantse wajen ganin inganta rayuwar mata da ƙananan yara akan domin su zama rayuwa, su samu rayuwa mai inganci.
To mun je mun tarbo bakinmu na mako, yanzu kuma za a zo daidai inda nake so a zo, za mu shiga kicin tare da Fatima. Fatima, me kike dafa mana yau?
To yau abin da za mu yi abinci ne mai sauƙi, sandwich za mu yi.
Abu ne mai sauƙi.
Na shirya. To na gode.
Mu zuba ido kenan.
To masu kallon mu, abubuwan da za mu buƙata idan za mu yi shi wannan sandwich ɗin, muna buƙatar mayonnaise, muna buƙatar ganyen lettuce, muna buƙatar koren tattasai, muna buƙatar cucumber, muna buƙatar sliced bread, wato biredi mai yanka-yanka, sannan kuma muna buƙatar dafaffen ƙwai. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara yi shine za mu fara shi yanka shi wannan dafaffen kwai. Zan yi amfani da kwai guda biyu tunda ba wani mai yawa zan yi ba. So yawan kwanka ya danganta da yawan sandwich ɗin da mutum zai yi, kuma ba dole wai sai an yanka ba, za a iya dagargaza shi, amma dai ni yankawar ta fi min sauƙi. Kuma kamar yadda kuke gani ya dahu sosai, cikinsa ba irin alaman ruwa-ruwa haka na kwanduwar. To bayan na gama yankawa, abu na gaba da zan yi shine zan ɗauko shi wannan koren tattasai zan zuba a ciki. Kuma shi ma kun ga yankan da aka yi ma kwan irin shi aka yi ma koren tattasai, wato za a yi dicing ɗinsu ne into cubes. Sannan kuma wannan cucumber ce ita ma za a zuba ta. Kusan ma za a iya cewa shi wannan sandwich ɗin za mu iya kiran shi egg and vegetable sandwich. Kuma ita ma kamar da kuke gani an wanke ta ne tas, an bata da bawanta, amma gurin 'ya'yan nan za a cire shi sai a yi amfani da ita. To bayan an haɗa su za a juya kamar yadda kuke gani. Abu na gaba kuma shine zan ɗauko shi wannan mayonnaise zan zuba a ciki. In aka zuba za a jujjuya. Zan ɗan ƙara mayonnaise ɗin. Wannan abin da yasa na maida saboda surface ɗina is clean, yana da tsafta, shi yasa to koda da ya zuba a ƙasa na ɗauka na maida shi. So kun ga wannan shi yake nuna cewa a tabbatar duk girki da za a yi, gurin da za a yi amfani da shi da abubuwan da za a yi amfani da su duk a tabbatar masu tsafta ne. To wannan na gama da shi, zan ajiye a gefe. Sai abu na gaba kuma zan ɗauko shi sliced bread ɗin nan, wato biredi mai yanka-yanka, zan ajiye shi. Sannan kuma zan ɗauko ganyen lettuce. Kamar yadda kuke gani ganyen shi ma an wanke shi, kuma ba wai na yayyanka shi ba ne, a hakan shi dai na ɗan cire saman a guda-gudan shi zan amfani da shi, zan saka shi. Sannan kuma za a ɗauko shi wannan haɗin ƙwai. Za a saka a kai.
Idan aka saka a kai, abu na gaba da za a yi, za a sake ɗauko ɗaya ɓangaren biredin, za a rufa shi. Gurin shi wannan mixture ɗin na su mayonnaise, idan kana so za ka iya saka mishi ɗan yaji haka ko kuma ɗan black pepper, wato masoro kenan, a yi amfani da shi. So wannan za mu bar shi iya haka. Idan kana buƙata za ka iya barin shi a layer ɗaya. Idan kuma kana so za ka iya ƙara haɗa, ɗauko wannan mixture ɗin ka ƙara a kai, ka shafa akan wannan, sai kuma a ɗora wani bread ɗin a kai, ya zama two layers kenan. Amma dai ni yanzu mai guda ɗaya ɗaya zan yi. Kuma still idan kana buƙata, shi bread ɗin ba wai dole za ka iya amfani da shi a haka ba, za a iya a ɗan gasa shi kamar a cikin pan haka, ya ɗan yi, a sa mishi butter, ya ɗan yi haka ɗan golden brown haka, a yi amfani da shi ko kuma a yi amfani da shi haka. Wannan kuma kun ga shi na fara sakawa daga farko, da haka zan ɗora lettuce ɗin a sama. Kuma kana buƙata a nan zaka iya yanka kamar tumatir ɗinka haka round round, ka saka a kai ka ɗora. So duk dai yanda kake so zaka iya amfani da shi. Shi ma wannan yanzu an ɗora shi. Abu na gaba da zan yi kuma, zan zo zan yanka su. Za a iya barin shi a haka a ci, za a iya yanka shi a tsaye ko a kwance ko ma a gicciye haka. So wannan dai haka ɗin nan zan yanka shi, kun ga, sai a zo sai a ɗora shi. Wannan shi ma sai a ɗora shi. To daga nan za a iya barin shi haka. In kana buƙata kuma za a iya amfani da kamar toothpick, wato tsinken sakace kenan, sai a ɗan sassaka, wanda zai ƙara taimakawa gurin riƙe shi. Kuma shi ma still a hakan in kana so za ka iya yanka kamar cucumber ka a gudanta round haka, ita ma ka zo ka ɗan soka shi. Wannan dai ba su da girma sosai, amma dai zan ɗan gwada kamar ai haka a soka a jiki. To kun ga zai ba da wani ɗan abin kamar ado kenan shi ma a jikin wannan ɗin. To daga haka zan ce takwara Maryama, Mustapha, bismillah.
Sanda aiki.
Ku taso, sannun mu.
Ai
Ku dai gashi na haɗa muku shi guri ɗaya.
Na ga abin kaman ba wahala.
Shi ma.
Na ce to Fatima, kamar misali in kana son kaman ka sa kifi zaka iya amfani da shi kenan.
Duk abin da kike so, ƙara so tukunna da kusa.
Ko nama ko? Kai, amma yayi kyau.
To za mu ɗanɗana ne kafin mu nannaɗe tabarmar shirin. Ni dai bari mu fara.
Eh mana, mu ɗanɗana mu faɗa wa masu kallo.
To ake mana bismillah mana ko?
Eh to kowanne dai.
A'a, kawai ba sai kin yi ba.
Ya taste?
Ka san me?
Ni dai sai
Kar ka ɗanɗana, bari zan zo in ɗanɗana maka naka.
Allah.
Wannan ni sai an riga an gama shirin tukunna ga baki ɗaya mun nannaɗe tabarmar shirin.
Bari in ɗan ƙara.
A Hajiya Fatima.
Na'am.
Ban ji ɗanɗano a abin nan ba, ko haka ɗan wani taste dai babu.
Kaga mayonnaise yana da ɗanɗanon shi, sannan shi kansa kaga kwai ana cin shi a hakan shi yana da ɗanɗanon shi.
Eh, ƙwarai,
Cucumber tana da ɗanɗanon ta.
Haka ne.
Koren tattasai shi dama ana ce mishi sweet pepper, yana da zaƙi.
Yaji, tabbas,
Balle kuma biredi ba gaba ɗaya. So in kana so zaka isa, na ce kaga zaka isa kamar yaji ko ɗan masoro, black pepper in kana so, but in baka so zaka iya yin shi haka ya ƙara mishi.
Gaskiya kam. Ya ƙara mishi ɗanɗano kenan.
Kin ga yadda wannan aka yi shi in short time haka, kamar shi ya kamata ma ringa mana a cikin ɗan breakfast.
Za ka iya haɗawa da kanka. Yanzu aka ce ka yi kawai normal tun da ka riga ka ga abin da Fatima ta
Amma dai banda Mr. Ba zai iya haɗawa ba.
Anyway, so mun gode sosai, Fatima.
To ni ma na gode masu kallo, assalamu alaikum. Bari in je in tattara ragowar kayana na bakku da masu kallo.
Okay, to bari na ƙara kaɗan.
To masu kallon mu.
Mun ga yadda Fatima ta baje haja kwakwalwarta ta bamu wannan sandwich ɗin.
Haka ne Mero, ya yi daɗi ba?
Ba a magana.
To da kyau, da kyau. To muna so mu yi amfani da wannan dama mu faɗa ma al'umma cewa su yi ƙoƙari su ringa killace 'ya'yansu a gidaje, kar su yadda a ringa ɗaukan su da sunan safaran bil'adama.
Gyara kayanka an ce bai zamo
Ya fi sauke.
Sauke mu raba ba.
Mun gode, mu kasance a wani makon.
Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe.
Bye bye.
Muna haɗa magana.
Yes, sir.
Yes, sir. Bari na in na ji yadda kake gumi.
Wallahi. Wajen ko?
Soniya kamun shayi.
Ke ka miki shayi.
Soniya kamun shayi.